Allah ya jarabci diyarsa har ta yi cikin shege.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ransa ya ɓaci, ya buge ta, daga baya sai ta mutu. Malam, menene hukuncin shi? A sha ruwa lafiya. Daga Kabiru Yahya Ruwan Dawa.
Ibnu Qudama rahmatullahi alai, malami ga Sheikhul Islam, cikin littafinsa na Al-Mughni, ɓangare na 8, namba na 227, ya yi magana ta ilimi mai tsawo akan inda uba ya kashe ɗansa ko ‘yarsa. Ya kawo maganganu na malamai da dama. Na farko, shin ana kashe shi ko ba a kashe shi idan kisan da gangan ya kashe? Na biyu, idan ana kashe shi, a wani sharɗi za a kashe uban? Idan ba a kashe shi, idan akwai diyya a kansa, ya zai yi diyya din? Waɗannan duk maganganu na ilimi Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi ya tantance su. Farawa na farko da hadisi da ake karantawa cewa la yuqtalul walidu bi waladihi, a magana mafi inganci na mafiya yawan malamai, wannan hadisi bai inganta ba. Cewa ba a kashe uba da ɗansa in ya kashe, a magana mafi inganci bai inganta ba. Shine magana mafi inganci. Gaba na biyu, shin ana kisasi idan uba ya kashe ɗansa ko yarsa da gangan ko ba a yi? Matsala ce khilafiya, malamai sun ƙara wa juna ilimi. A magana mafi ƙarfi na malamai shine in uba ya kashe ɗa da gangan, shi ma ana iya kisasi a kansa. Me dalili? Suka ce na farko, aya da ta yi magana akan kisasi bata toge ba. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, cikin Bakara kenan, aya ta 178. Kaga a nan ba a toge cewa da wane ban da wane ba. Sai suka ce kula ga wannan, babu nassin da ya ce ba za a kashe ba. Amma sai aka ce a wani sharadi ake iya yin kisasi a kansa? Ibnu Qudama rahmatullahi yake cewa idan an samu intentional kisa, da gangan kawai ya ce bari ya kashe, kuma sai ya kashe. Imamu Malik rahimahullah da ya zo fassara intentional kisa, sai ya ce in uba ya ɗauki sanda sai da kiɗansa ko yarsa suka rasu, ya ce ba za a kashe shi ba. Idan ya ɗauki bulala ya dake su, ba za a kashe shi ba. In ya ɗauki ƙarfe ya buga, ba za a kashe shi ba. Sai ya ce intentional kisa sai ya kwantar da ɗan ko yar ya yanka su yankan rago. Ya ce to a nan za a yanka shi, shi ma za a kashe shi. Saboda me? Saboda ya zama wannan shine hakikanin intentional. Kaga kula ga wannan matsalar kenan, a nan za mu ce yayi kisan ganganci ko bai ba? Ba za a ce yayi na ganganci na cewa ya kashe yar ba, don manufar ba ya kashe ta ba ne. Kaga kenan tunda ba kwantar da ita ya yanka ta ba, ba kuma wuka ya ɗauka ya yanka ta ko da a tsaye da ke nufin kisa ba, ransa ne ya ɓaci, yarsa ta yi zina, dalilin wannan zinar hankalinsa ya tashi. Kuma duk uba mai mutunci, yarsa ta yi zina ta yi cikin shege da ake faɗa, ai dole hankalinsa ya tashi. So ala ayi halin, a magana mafi inganci babu kisasi a kansa. Sai me malamai a cikin magana na jumhur shine akwai diya a kansa, sannan baya ga wannan akwai azumi a kansa. Diya da azumi gashi nan koda cikin Suratul Nisa ko wa man qatala mu'minan khata'an wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahrir raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Nisa'i aya ta 92 zai zama kenan. Kaga a nan akwai diya a kansa, amma idan tunda shine uba, idan aka ce an yafe, to wannan diya ta faɗi. In ba a yafe ba, to akwai raƙumai guda 100 da zai bayar. A kuma nan in ya bayar, shi bai daga cikin masu cin wannan. In za a raba, ba za a raba da shi ba. Amma in aka yafe shi kenan, sai kuma azumi, azumi na wata 2 ko kuma kwana 60. In mun ce wata 2 ya kare, kwana 29, to ya gama. Kagan aka ce 29 29 ne, wata ta kare ya zama 58. In kuma ya datsi tsakiyan wata ba daga farko ba, to a nan sai yayi 30 30 guda 60 kenan. Muna roƙon Allah ta'ala, abin da ta yi laifi ne, sabon Allah ne, kaba'iri ne, amma kuma duk da haka a musulunci ba zai hana ce Allah ya jikanta ba. Muna roƙon Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata. Duk inda kaga mun ce Allah ya jikan wane da ya rasu, a wurin mu fahimtar mu shine wanda ya rasu, namiji ko mace, ko da yana da kuskure, a musulunci ya rasu. Wannan shine ka'ida. To shi yasa ake at-tarahum, so sai ka fahimce mu, shine kuma manhaji na magabatan mu na ƙwarai, duka akai suke rasuwa, suke tafiya. Ko da mutum yana aikata shirka ko wani babban kaba'iri, yin shirka bai nuna cewa ya mutu a matsayin dan wuta, ba haka ba ne. Saboda matasan mu lokaci da karatu bai ishe su ba, ba su gane ka'idodi ba, wani sai ɗauka duk wanda ya fada shirka to shikenan ya zama kafiri. Ba haka addini ya karantar da mu ba. Inna ilzama kufril Mutlaq la yastalzim kufr al muayyan. Ba wai daga mutum yayi abu shine kawai kai tsaye fita ce ba. Akwai mawani'ut takfir, wanda abin da mutum yayi kafirci ne ko shirka ma baka cire shi a musulunci. In ka kace zaka bi kowane mutum akan kuskuren da yayi na shirka ko ya faɗa ka cire shi, to har sahabbai akwai wanda zaka kora don sun yi aiki fiye Allah ke cewa wannan shirka ne. So a ka'ida mu riƙa bambanta, ba wai duk wanda ya aikata shi kenan ba. Akwai abin da zai sa abin da ya shirka ne ko kafirci, amma ba a cire shi saboda mai akwai mawani takfir. Wala yatimmu al-hukmu hatta tajtami kullu shariti wal mawani tartafi. Akwai al-khata, al-ikrah, duk wannan akwai aljahal, duk suna hana a kafirta mutum. Shi yasa a ka'ida ba a kafirta mutum sai da yaƙini. Idan akwai shubuha 1%, wallahi ba za ka fitar da shi a musulunci ba. 1% sai da yaƙini. Shi yasa hakikanin takfiri a inda aka san addini sai an je gaban alkali yayi ta bincike ga akwai mawani, sannan bai da wani uzuri. Amma yanzu sai muka mai da abun yayi, daga ka ga da zaka ce wani ya kafirta. Ba haka addini yake ba. Yin aiki kaza wanda ya kafirta, amma bai zama duk wanda ya zama kafiri ba. Haka abun yake ba. Mu riƙa gane, ba haka yake nufi ba. Eh, aikin kafiri ne, aikin shirka ne, amma bai zama duk wanda ya zama kafiri ko mushriki. Ba haka yake ba. Mu riƙa kiyayewa saboda akwai mawani. Mafhum? Tayyib. Ba babin karatun da muke ba kenan, kuma na shiga cikin wani. Ku yi haƙuri, abin da ya ja hankali na. So muna roƙon Allah ya ji kanta ya yafe mata, Allah kuma ya kare sauran 'yan mata daga wannan zunuban.